Sakin Wawa, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Jikin Ilu ya hau rawa, yana matsawa da baya. Ganin haka, sauran abokansa ma suka shiga ja da baya. Iro na hango su ta inda ya laɓe, don ganewa idonsa irin artabun da zai faru tsakanin Kaɗo da Fulani. Ganin suna baya-baya ya sa Iro ƙwala murya, ya ce, "Ya kuke ja da baya? Ku ida zuwa gare shi mana. Faɗuwar gaba asarar namiji. Ku je ku shashshaƙe shi." Ya ƙarasa da dariyar mugunta. Su Ilu da suka isa inda Iro yake, Audi ya zauna yana dafa kai ya ce, "Kash, aradun Allah ina tausaya wa Sakin Wawa. Da auren wanga mutum, ai gara kawai ya mutu. Da ganin wannan Kaɗo, babu imani a zuciyar shi. Kafuri ne aradu." Ilu da yake cikin zulumi, ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ya yi jigum yana tuno irin rayuwar da ya yi da Kamila a zamansu, da yadda take masa biyayya. Ko kara ya ajiye ya ce kar ta tsallaka, to kuwa ba za ta taɓa ƙetare shi ba. Kawai saboda ba wai don Allah yake son ta ba. Sha'awa ce, kuma ya cimma burinsa. Gajen haƙuri ya sa ya rabu da ita. Kai Ilu! Iro ya taɓa shi. Da sauri ya dawo daga dogon tunanin da ya faɗa. Ajiyar zuciya ya sauke yana zama kusa da su. "Tunanin me kake haka? Ko komawa za ka yi gare shi?" Ilu ya girgiza kai ya ce, "Kayya, bari Iro, aradu na yi baƙin ciki da wanda ya amre min mata. Amma na san kwaɗayin Baffa ne kawai, ya ga Bature shi ne ya ba shi ita amre." Iro ya ce, "Sadaka aka ba shi fa, ba ya ƙaunarta sam, don ina kallon sa a masallaci, ɗan uwansa ne ya kama shi suka tafi." Cikin natsuwa Ilu ya ce, "Ce ne Alƙur'an." Iro ya rantse. Take Ilu ya hau dariya har da kwanciya a ƙasa. Zuba masa ido suka yi sai da ya yi mai isarsa sannan ya ce, "Yarinya ya shiga uku ya lalace. Ihuhu, kai na ji daɗin wannan zance naka Iro. Zan baka tukuici babba. Shanuwata ta haihu na baka ɗan maraƙi guda." Iro ya hau murna yana godiya. Ilu ya ce duk wani abu da ke faruwa tsakanin Kaɗo da Kamila ya dinga sanar da shi. Daga nan suka wuce cikin kasuwa don gudanar da harkokinsu. Amma zuciyar Ilu tana cike da nadamar sakin Kamila da ya yi, duk da ya ce ba son ta yake ba. Bayan la'asar, Usman ya shiga yi wa Kamal magiya akan su je su ga amarya ko ba komai. Baffa ya karrama su, ya amince da su duk da bai san su ba, kuma bai san daga inda suke ba. Cikin rugar suka nufa. Hakanan Kamal yake jin bugawar zuciya. Addu'a kawai yake a ransa. Usman kuwa sai hira yake masa wanda shi hankalinsa baya wajensa. Rashida ce ɗauke da ƙirare a kanta ta yo icce. Za ta shiga gidan wacce katangar kara ce ta zagaye. Ana gano saman bukkokinsu. Da hanzari Usman ya ce, "Ƙanwata." Juyowa ta yi tana kallon su. "Nan ne gidan Baffa Laminu?" Ya tambaye ta don baya son raini. Kai ta ɗaga tana juyawa za ta shige. "Ki kira mana Addanku don Allah." Rashida ta ce, "Sakin Wawa? Au, na manshe an amra ma Kaɗo, ha ha ha." Ta ƙarasa da dariyar mugunta. Usman ya ce, "Kira mana ita." Ta shige tana faɗin, "Iya, wasu Kaɗo ya zo kiran Kamila. Yana ƙwar gida. Iya, irin masu saida mutane ne aradu." Da sauri Baffa ya fito daman jiran zuwansu yake. Kamila da ke durƙushe gaban saniya tana tatsar nono. Don Dada ta ce dole ta yi talla, ko da kuwa yau za ta tare, sai ta ɗauki na dare. Da hanzari Baffa ya fito yana faɗin, "Sun iso kenan. Kai Kamila, maza je ka sanya gyale ka fito mijinka ne ya zo. Bari in shigo da su. Ke Lami, A yi musu damun jaka 2 a ajiye yanzu. Yana faɗa ya yi waje da hanzari. Cikin farin cikin zuwansu. Baffa ya yi musu sallama yana niyyar zubewa don gaishe su. Still, Usman ne ya ɗago shi yana faɗin, "Don Allah Baba, ka daina, mu fa 'ya'yanka ne." Kamal bai ce komai ba, don ganin abin yake kamar a mafarki. Ku shigo ciki, ku shigo, kar ku ƙara tsayawa a waje, ai nan gidanku ne. Binsa suka yi, Usman ne a gaba, Kamal na biye da su. Cikakkiyar sallama Usman ya yi. Kallon gidan kawai Kamal yake, yana ganin tamkar wani gidan gonar mai rangwamemen ƙarfi. Ƙaton gida ne, sai dai rabi da kwata duk shanu ne, sai bukkoki guda huɗu, sai banɗaki wanda yake na kaba ne, da kuma inda suke girki wanda yake a tsakar gidan. Ga tukwanensu duk na ƙasa ne sun yi baƙi, tamkar an jefo su. Iya da Adda suka ce, "Lale lale, sannunku sannunku." Dukansu a yamutse suke. Iya da ke da haƙori ɗaya tal a gaba ya yi tsini sosai. Ta wangale baki. Usman ne ya durƙusa yana jan hannun Kamal suka gaishe su. Baffa yana faɗin, "Ku tashi, ku tashi." Ɗakinsa ya kai su. Yana sa musu tabarmar kaba sabuwa suka zauna. Kamila, Baffa ya shiga kiranta. Tana rakuɓe a ɗakinta tana ta kuka, don ta san 'yan birni sai da kawunan mutane suke suna kuɗi. Jin kiran Baffa ya sa ta yi saurin ɗauko gyalenta ɗaya tal wanda aka kai ta gidan Ili da shi, ta ɗora a kanta. Ta fito tana amsawa. Ɗakin ta shiga cikin rawan murya, ta yi sallama. Tana zama daga bakin ƙofa. Usman ya cika da mamaki ganin 'yar Fulanin nan. Yana faɗin, "Kar dai wannan ce sakin wawan da ake faɗa." Muryar ta ce ta sa ya dawo daga mamaki tana gaishe su. Kamal kuwa ganin wai wannan abar ce matar da aka ɗaura masa. Yarinyar da bai fi a dafa masa ita ya cinye a lokaci ɗaya ba. Kai Kamal, sai ka ce maye? Baffa ya ce, "Yau wanga shi ne Kamila. Don Allah ka rufa min asiri ka amshe ta kuma ka riƙe shi da kyawu. Tun tana da shekara 1 mahaifiyarta mara imani ta kawo min ita. Su Lami ne suka ci gaba da riƙe shi har ya girma. Na yi masa auren fari amma ya kashe auren, ya sa aka yi ta zagina don a al'adar rugarmu duk wanda ya bari aurensa ya mutu to kuwa da wahala ya sami miji da hanzari. Shi ya sa na duba cancantanka kai Kaɗo, na baka Kamila. Ka yi wa Allah ka riƙe min 'yar nan da gaskiya da amana, kamar yadda kake faɗin mu riƙe iyalanmu. Gaba ɗaya ya ɗaura Kamal da kalamansa. Rintsa idonsa ya yi, sannan ya sauke numfashi. Bakinsa ya yi masa nauyi. A hankali ya ce, "Insha Allahu Baba, na yi maka alƙawarin zan kula da ita, zan riƙe ta tamkar ƙanwata Kausar." Sosai Usman ya ji daɗin yadda Baffa ya kama Kamal haka, duk da yana ɗaukansa bagidaje ɗan ƙauye. Baffa ya ce, "Yauwa to, ya maganar ciyarwan shi? Ka aminta ta dinga ɗaukan tallan ko kuwa?" Usman ya zuba tagumi yana kallon yadda za ta kaya tsakanin Baffa da Kamal. Kai Kamal ya sunkuyar yana tunanin mafita. Ganin haka ya sa Usman cewa, "Ba sai ta yi talla ba, za mu ɗauki nauyinta kafin mu tafi." Baffa ya ce, "Masha Allah, yaushe ne za ku koma?" Usman ya ce, "Nan da wata 4 da mun kammala za mu koma garinmu." Take Baffa ya ce, "To ashe da saura. Sai dai ba ni da halin siya mata wasu kayan ɗaki, don mijinta ya hana mu ɗaukan komai. Ni dai zahirin gaskiya ba ni da ƙarfin da zan ce zan yi muku komai a yanzu." Usman ya ce, "Babu buƙatar komai daga wajenka Baba." Godiya sosai Baffa ya yi, ya ce za su fara shiri idan lokacin tafiyarsu ya yi su ɗauki amaryarsu su tafi tare.
Ya kuma ƙara jaddada wa Kamal amanarsa. Sannan ya dawo kan Kamila ya dinga faɗin, in dai bata yi wa Kamal biyayya ba har ya sake ta, to babu shi babu ita, kuma bai yafe mata ba duniya da lahira. Hawaye kawai Kamila take yi, zuciyarta ta yi mata nauyi. Tana faɗin za ta yi cikin harshen Fulatanci. Usman ne ya ce ta koma ɗaki. Da hanzari ta fice. Dada da Iya da suke jin komai, kowacce tana saƙawa da warwara a ranta, don sun san Allah ya kusa raba su da 'yar kishiya, su zauna daga su sai 'ya'yansu. Usman ne ya ajiye 20,000 yana faɗin, Baba, ga wannan a fara amfani da su. Nan da jibi zan kawo kayan abinci. Saboda na ga nan babu ATM bare bank. Baffa ya ga ruwan kuɗi, hannu na rawa ya ɗauka yana faɗin, to Allah ya nuna mana jibin. Daga haka suka yi sallama suka fito. Su Dada suka koma tsaye jikin bukkarsu. Kallon su kawai su Usman suka yi. Take kowacce ta hau yaƙe tana sosa kai. Iya ce mai ƙoƙarin faɗin, har kun fito? Sauka lafiya, an gode. Baffa ya raka su har ƙofar gida sannan ya dawo. Kai, Aradu, auren nan ya min ƙoshi. Ya faɗa yana ƙirga kuɗin da Usman ya bashi. Iya ta ce, wa ya sani ma ko kuɗin jini ne? Dada ta ce, ko ma menene, ni kam jan wuro, da Allah ka ba mu ko da jaka 5 ne mana. Baffa ya ce, sisi ban badawa. Yanzu ya zama 50,000 cif-cif, kuma ajiyewa zan yi idan ya kuma kawowa sai in sai aure. Shekara guda na tara garke. Azima ce ta ce, Baffa, Adda Bushira fa ta ce a tara mata iccen jego, ta kusa haihuwa. Cikin faɗa ya ce, Aradu ba zan tara ba. Tunda take haihuwa ni ke faman tara icce. Wannan lokacin kam uwarta ta yi. Haba, don kun ga na samu kuɗi sai ku yi ta kawo matsala? To kaf gidan nan ba mai cin wannan kuɗin. Iya ta ce, har ita yarinyar da ake kawowa domin ita? Tsaki Baffa ya yi, ya shuri takalminsa ya ɗauki sanda ya ce, kar a ƙara azawa Kamila talla daga yau. Babu talla, babu zuwa kiwo. Ya fice. Jin abin da Baffa ya ce ya sa Kamila jin daɗi a ranta, ko ba komai, yanzu za ta huta. To masu sauraro.